Manzala sallallahu alaihi wasallam a wasu hadisan ya nuna cewa ba za a taɓa saka wasu kafirai a maƙiya addini su ɗaukaka har su gaba da musulmi su yi sai tsara. Allah ya yi wannan alƙawarin. Sai dai sharaɗin menene a wasu ruwayoyin suka nuna sai dai inda musulmi suka haɗu, suka haɗa kai. Wato ba yanda za a yi maƙiya Allah kafirai su ɗaukaka akan musulmi sai sun samu haɗin kan musulmi, sai bango ya tsage. Yau duk wannan ɗaukakar da arna suka samu, Amerika da Isra'ila suke abin da suka ga dama, ƙasashen musulmi suka samu lagonsu. Wa'yansu suna ganin su ne su za su kare su, su za su yi komai, kuma yanzu ta bayyana ba za su iya kare su ɗin ba. Wanda wannan yaƙin da ake yi ba ƙaramin darasi ba ya koyawa ƙasashen musulmi, kuma sun fara darasuwa, kuma bayan yaƙin za su canza abin da suke, tunda yanzu suna faɗa ƙiri-ƙiri 'yan ƙasashen da yawa manyan su har shugabannin suna cewa da mun zata Amerika da Isra'ila za su kare mu, shi yasa muka kashe biliyoyin kuɗin mu, trillion dollars fa suke gina musu waje su kawo su da sojojinsu da menene da menene ɗinsu. Yau sun wayi wanda kake kawo don ya kare ka, an harba bom sojojin fita suke daga base ɗin da gudu su tafi gidajen unguwoyi suna ɓoyewa. To wannan ka kawo su kare ka, in banda mahaukata dama sun zo dai su kare Isra'ila. Kuma duk bababaman da ake harbawa Amerika ta Isra'ila kawai take, ba ruwanta da ƙasashen musulmi, ba ruwanta da na ƙasashen musulmi. Kuma Iran abin da ta faɗa, duk yadda ka so ka ce ta doki ƙasashen musulmi, to ya za ta yi? Nan ne jiragen yaƙi da rada-rada da suke leƙen asiri da manya-manyan makamai na kai ɗauki da menene suke. In kana faɗa da mutum in baka daki nan ba, ya za a yi ta ina? Kafin a taho daga makami daga Amerika a zo ka shirya, amma yana kusa da kai zai dake ka. Me ya kamata ka yi? Ka fara dukan wannan na kusa da kai. Shikenan yanzu ni ina faɗa da alaramma, kawai sai na ga waɗannan da malam da malam su suke kawo mishi taimako. In na samu dama ya ɗan faɗi, ba zan naushe wannan wanda yake kawo mata taimakon ba, wala in naushe wanda yake kawo mata taimako. Kuma suka faɗa a fili cewa kuma yanzu sun samu na'urar yaƙin da aka yi ta baya, duk yaƙin da aka yi na baya ba sa ganin daga ina ake kai musu farmaki. Yanzu bayan yaƙin China ta ba su na'urar da duk inda aka taso jirgi suna gani. Kuma suka ce in daga base aka taso aka daki base ɗinsu, to za su daki base ɗin Amerika. In daga ƙasa aka taso aka daki fetur ɗinsu, za su daki fetur ɗin wannan ƙasar. Aka taso kuwa daga Saudiya aka daki fetur ɗinsu, suka daki fetur ɗin Saudiya. Damun kuma sun faɗa. To, ai ba wani yana cewa ƙasar musulmi wai suke duka. Cyprus da suka daki Cyprus ƙasar musulmi ce, a Turai take, amma nan base ɗin Ingila ne ya ba Amerika dama, Amerika ta nema zai yi amfani da ita, ake tashin jirage da kayan yaƙi daga su Kuwait suwaye ana kaiwa can, su ma aka dake su. To Cyprus ƙasar musulmi ce? Wani yazo yana cewa yana dukan ƙasar musulmi? Ai ba base ɗin Amerika aka daka. Wani yazo yana cewa ana dukan fetur, fetur ɗinsa aka daka. Malam, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada kiyayyar wasu mutane ta hana ku yin adalci. Mu abin da Allah ya ce mana i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ba yadda za a yi mu ko aqidan mu ba ɗaya ba, ba ma san aqidar su ba, amma dole sai mun musu adalci. Yanda suka shiga cikin wannan dan sun daki Kuwait, sun daki Saudiya, sun daki Imarat, musamman Imarat duk nan wani ɗan ƙaramin gari ne na Yahudawa. Duk inda ake cutar da musulmi a duniya a Imarat, daga Imarat aka wargaza Libya, daga Imarat aka wargaza Sudan, daga Imarat aka wargaza Iraki, daga duk aka wargaza su Suriya. To yanzu dan sun daki hotel hotel da kamfanoni inda waɗannan masu takatiɗin tsara yadda za a wargaza ƙasashen musulmi har laifi ne. Haka mu muna ta addu'a, uduribu, ku ta duka, ku ta duka. Kuma muna ta muku addu'a Allah sa duk inda kuka duka dukan ya je.
Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Duk inda kaga wani arne ya samu gata, ya samu nasara akan musulmi, to da musulmi dan uwan mu aka haɗa kai. Ko a Najeriya.